All right, Hamza. Good morning. Good morning. Well, go and sit there. There's coal here. Go. Masha Allah. To. Ah. Ah. To, jama'a, yau ina son yi wani magana ne musamman ma akan irin mutane wanda suke zuwa wurin comment section ɗina, sai su je su ce wai ai na yi amfani da yaro na ne, shi yasa yanzu ina da arziki, ma'ana na sa an cire masa ƙwaƙwalwa, ko ya ne suke nufi dai, I don't know. Abinda suke faɗa dai kenan, suna nuna mini kamar na yi amfani da shi ne domin in yi arziki. Wallahi arzikin nan inda ma ina da shi haka, amma ina da arziki tunda Allah ya bani ƴaƴa. Dr. Hamza ma arziki ne a gurina, ƙannayen shi arziki ne a gurina, haihuwa arziki ne. Amma ba za ka kalle ni dai bani da kuɗi, ni ina da rufin asiri iya gwargwado, ina aiki na, ina aikin kuma ina taɓa kasuwanci na iya gwargwado. Mutane sai su zo su same ka su gaya maka a comment section wai kai kana amfani da, wai ka riga ka yi amfani da shi, kana ma mutane. Inda na yi amfani da shi ne kamar yadda suke faɗa, ni zan zo kuma ina nuna shi? Look, yaron nan ya zauna sama da shekara 16, 16 ban fito da shi waje ba, ba wanda ya san cewan yana nan. Daga baya ne mutane suka ce mini, kai, wannan abu da nake yi, muke yi, yanda suka zo suka ga nake yin ma yaron nan, dan Allah in dinga yin shi kaman content haka ina tura ma mutane, wataƙila masu irin yaran su ma za su dinga kula da nasu haka. Domin ka tafi wani wuri ka je ka ga yanda ƴaƴan su ake yi da su, wallahi sai ka abin zai baka haushi wallahi. Kuma akwai wanda kuma suke ƙoƙari fiye ma da ni, domin ni a kowace na wallahi ni sha'awa suke bani in ka ga yanda ake yi da nasu, suke kula da shi. To ni ma sai nace bari in ɗan fito da nawa, ni ma in ɗan nuna ma duniya, ƙila a hakan zan yi riban abu biyu. Abu na farko, zan iya samun mutane da dama su ma su fito da nasu su dinga kula da su ta dalilin ganin abin da nake wa Hamza. Domin yawancin mutane ana ba su, ana misinforming ɗinsu, ana gaya musu cewa ai wa'annan ba mutane ba ne, aljanu ne ma. Wasu ma su ce ai maciji ne, don ƙarya ma sai su ce wai ai da daddare yana rikiɗa. Wallahi duk ƙarya ne. Wa'insu sun ɗauki nasu sun kai rafi sun yar, amma mu ba za mu yar ba, mu muna nan da shi har sai mutu ka raba. Kuma kullum addu'a na ga Allah shine, ba ni ne zan gaya wa Allah abin da ya kamata ya yi wa ɗansa ba, amma ni in dai a son raina ne, abin da nake buƙata a wurin Allah, ina roƙon Allah ya ɗauki raina da ni da Hamza lokaci ɗaya, ko mu ba juna gap ɗin bai fi sati 2 ko irin wata 1 ko wata 2 ba, mu koma ga Allah. Domin sai ina ganin kamar in bayan ba ni ba zan samu wanda zai kula mini da Hamza yanda ya kamata ba. So ban so ya zama ma mutane jidali, ya zama musu damuwa, ya su ga dinga ganin kaman ya zama musu kaya, har ka ga ana wulaƙanta shi, ana wulaƙanta shi, ana bashi. Ba zan ji daɗi ba in bani da rai. Duk da dai ba zan san me yake faruwa ba, amma ina roƙon Allah ya taimaka min da wannan, taimaka min nan. In dai ni ne zan riga Hamza mutuwa, to Hamza ya bi ni. To masu yin irin wannan, Allah ya shirye su. Don da in kuka lura, na ɗan kwana biyu ma bana sa content ɗin, don abun ya discouraging ɗina, ya sa ni bana ma son in yi hakan. To bana ma son kawo shi kuma public. Sai na koma ina content ɗina na koya wa mutane kasuwanci. To wasu sun sake mun magana, suka ce mini kar ka biye ma waɗannan mutane ƙwaya ɗaya biyu da suke wannan comment ɗin, ka dawo ka ci gaba da yin abin da kake yi, yana taimakawa. To kaga kamar yadda na faɗa muku, idan na encouraging waƴansu suka yi. Sannan na biyu kuma, abin da yasa wataƙila akwai irin turawan nan masu zuwa da NGO, wanda su kuma ƙila sun zo akan irin yaran ne, ƙila sun samo wani ɗan solution wanda zai rage ma yaron kaifin basiran shi, don yanzu baya iya gane.
Yanzu Hamza ba zai iya haɗa ya tsaya ya haɗa ido da kai ba. Kun ga da yake wasan shi nan haka, shi haka zai zauna shi kaɗai yake wasan shi, ba zai zo ya ci ma baban ko kuma kwanta a ƙafa na haka ko wani abu haka, ba zai yi ba, sai dai kai ne ka dragging ɗin shi ku yi wasa da shi haka na ƙarfi da yaji. Amma sai a samu wani ya tsaya ya gaya maka magana. Wahalan da ake sha da shi ai ba kaɗan ba ne ko? Kai muran kan nan ya ƙi ƙarewa, Hamza. Hamza. Saboda haka kun gani kenan, mu muna ta wannan ƙoƙari ne saboda muna neman lada a wurin Allah, Allah ya haɗa mu a aljanna baki ɗaya. Da ku masu kallon mu, masu mana kyakkyawan fata, ba a san wakin da Allah zai amsa ba, kaga Allah ya canja mana Hamza ya dawo lafiya lau. Kamar yadda nake faɗa kullum, idan zan yi arzikin da zai sa yaro na kada ya rayu da kyau kamar mutane, Allah ka ƙwace arzikin. Idan kuma Allah zai ban arzikin da za mu zauna mu ci tare da yaro na, mu fita yana taya ni ma kasuwancin, wallahi ina son haka. Ya Allah ka ba Hamza lafiya. Na gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Sunana Baban Dr. Hamza. Kai kai kai.